Bayan janyewar Hayatuddin, Atiku da Amaechi na ci gaba da fafatawa a tikitin takarar shugabancin Najeriya a ADC. Uwargidan shugaban Najeriya Oluremi Tinubu ta yi kira ga Musulmi da su yi koyi da darussan sadaukarwa. Xavi ya jinjina wa Messi, ya ce zai yi wuya a samu ɗan wasa da ya kai shi iya ƙwallo. Ga cikakkun labaran tare da ni Hamisu MD Ibrahim. Atiku da Amaechi na ci gaba da fafatawa a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ADC yayin da Hayatuddin ya sanar da janyewarsa a yayin da ake ci gaba da tattara sakamakon zaɓen fidda gwani na takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Alƙaluma sun nuna cewa tuni madugun adawar siyasa a Najeriya Atiku Abubakar ya lashe jihohi irin su Sokoto, Abia, Osun, Gombe, Ebonyi da Zamfara, inda kuma yake ci gaba da jan gaba a wasu jihohin Najeriya. Sai dai abokin karawarsa kuma tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya lashe jihar Bayelsa, wanda ita ce ta farko da ya fara lashewa a zaɓen. Haka zalika, Mohammed Hayatuddin tuni ya sanar da janyewarsa daga takarar sakamakon zargin tafka maguɗin zaɓe da ake ci gaba da tattarawa sakamakonsa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Tsagin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Kabiru Turaki ya ce ya yi maraba da hukuncin da Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta yanke, wanda ya tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan yana da damar sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027. Jam'iyyar, a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Ini Ememobong ya fitar ranar Talata, ta bayyana hukuncin a matsayin wanda ya dace da doka da kuma tabbatar da turbar dimokuraɗiyya. A cikin hukuncin da kotun ta yanke, ta ce har yanzu Jonathan na da damar neman kujerar shugaban ƙasa duk da cewa an taɓa rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa sau biyu kuma ya yi shekaru 6 yana saman kujerar. Uwargidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta yi kira ga 'yan Najeriya da su rungumi zaman lafiya tare da taimakawa marasa galihu yayin da ƙasar ke shirin gudanar da bikin Babbar Sallah a ranar Laraba. Oluremi ta ce ci gaban ƙasar dole sai da haɗin kai, mutunta juna da kuma jajircewar al'umma domin gina ƙasa mai cike da tausayi da jin ƙai. A cikin saƙonta ga al'ummar Musulmi na faɗin Najeriya da ma na faɗin duniya baki ɗaya, uwargidan shugaban ƙasa ta bayyana ranar a matsayin lokaci na musamman na yin tunani kan darussa na sadaukarwa, biyayya, imani da tausayi. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kebbi ta sanar da cafke wasu mutane huɗu bisa zargin su da hannu a wata damfara da ta shafi sayar da kujerun aikin hajjin bana. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, CSP Bashir Usman ne ya bayyana cewa jami'an tsaron sun kama babban wanda ake zargi da sayar da kujerun aikin hajjin bogi mai suna Aminu Hassan Zauro da Tabi'u Abubakar da Usman Attahiru da Mustapha Sani Zauro, yayin da ake ci gaba da neman wasu da suka haɗa da Bello Jos, Atiku Sto, Umar Gimba da Usman Bunza. Jaridar Punch ta ruwaito rundunar ta ce binciken ya fara ne bayan Hukumar Jin Daɗin Alhazai ta Jihar Kebbi ta kai ƙorafi cewa wasu maniyyata sun gano sunayensu ba su cikin kujerun sunayen hukumar duk da sun biya kuɗaɗen kujerar. 'Yan sandan sun ce binciken ya nuna Aminu Hassan Zauro ya karɓi kuɗi har Naira miliyan 8 da dubu 600 daga wani mutum da alƙawarin samar masa da kujera biyu na aikin hajjin 2026, alhali ba shi da izinin gudanar da hakan, inda rundunar ta ce wanda ake zargin ya karɓi wani kaso na farko na Naira 690,000 daga wani mutum ta irin wannan hanya ta yaudara. Tsohon ɗan wasan tsakiyar FC Barcelona Xavi Hernandez ya yabawa Messi kan bajintar da ya nuna a harkar ƙwallon ƙafa, inda ya ce ya shafe shekaru 15 yana taka leda tare da Messi a Barcelona, kuma ya shaida irin ƙwarewar da yake da ita a kowane fanni a wasan. A wata hira da ya yi, Xavi ya ce Messi ya fi dukkan 'yan wasa da ya taɓa gani ko taka leda tare da su, ciki har da Neymar. Xavi ya ce bai taɓa tsammanin a ƙwallon ƙafa za a sake samun wani ɗan wasa irin Messi ba, inda ya yi fatan a sake samun wanda ya fi Messi, amma ya ce zai yi wuyar samu. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanun su. Bayan janyewar Hayatuddin, Atiku da Amaechi na ci gaba da fafatawa a tikitin takarar shugabancin Najeriya a ADC.
Uwargidan shugaban Najeriya Oluremi Tinubu ta yi kira ga Musulmi da su yi koyi da darussan sadaukarwa. Xavi ya jinjina wa Messi, ya ce zai yi wuya a samu ɗan wasa da ya kai shi iya ƙwallo. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.